TikTok ta rikice, bidiyon baɗalar BF ɗin wata yarinya da aka bankaɗo ya jawo cece-kuce a Arewa. A halin yanzu dai ana ta rikici da kuma abubuwa sai ƙara bankaɗuwa suke bayan da mutane ke ta yin alawadai da irin abubuwan da 'yan matan zamani ke aikatawa. Lallai a halin yanzu komai ya ƙara lalacewa, wanda zamanin da ba za ka dinga ganin irin wannan bala'in na faruwa a cikin al'umma ba. Amma a yanzu an maida saɓon Allah ya zama shagalin zamani, sannan kuma ya zama abun da ba wani abu ba, wato irin an maida shi dai abu ne normal a cikin society ba tare da wani ƙalubale ba. Kowa zai iya zuwa ya yi abun da ya ga dama kuma babu matakin da za a ɗauka a kan shi. Wanda hakan ne fa ya ƙara jawa da kuma irin rashin tarbiyya da iyaye ke ba wa 'ya'ya da sauran kuma kwaɗayi da irin 'yan matan wannan zamani ke da shi. Wanda hakan ne fa ya sa abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyoyin irin yadda wannan abu ya wakana, sai ku gane idonku.
So alhamdulillah, na yi free yanzu, ƙani na sallame shi a asibiti, mun dawo kuma za mu ci gaba da magana. Zan yi magana akan Mai Sharu da wannan gayin Ismail Bagadawa. Kafin dai in fara magana akan su, zan yi magana akan magana da ake dangane da update. Billahi azum wa Rahman, yan uwan yarinyar nan, in kun san wannan yaron daɗi yake ko wane ne, ku riƙe ku cire mai gindi don gudun uwatar. Astaghfirullah wa tubu ilayh. Ba na zagi a gaban kyamara. So amma fa kun gane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kalli bidiyon fa yana ga fa kai su 25. Na rasa gane kan gindin da bidiyon sa, na rasa gane me dalilin yin wannan bidiyon. Kuma ku mata dabbobi ne ku, wallahi wasu daga cikin ku mata dabbobi ne. Ta fa san fa da waya fa a hannun shi, bidiyo yake mata, amma wai kuma ta ci gaba da barin sai kuma iya da ka abin kuma iya miki bidiyo fi sabilillahi. Me haka ne? Me yake damun ku ƴan uwan mu mata?
Wallahi sai da na yi da na sanin kallon bidiyon nan. Abin ya matuƙar tayar min da hankali. Kyakkyawar yarinya kamar wannan. To ni abin da ya ɗaure min kai a bidiyon ma, ba ma a bar ɓangaren cin amana cewa ya mata hoto, wai wani level ne na zina da har wani daɗi ne da shi da har ke za ki fita hayyacinki, mutum yana saman ki ya ɗauko waya ya ɗauke ki a ce baki sani ba. Duk da dai ba mu san uzurinta ba, ba mu san wani irin rayuwa take ciki, ba mu san ko wace ce ba, nan ni ban san ta ba. Amma wallahi tallahi da na ga abun ya matuƙar tayar min da hankali. Kuma ga zubin da Allah ya mata, ba komi ta rasa ba. Me a ciki? Kai kuma da ka mata bidiyo, me ribar ka? Ta yadda da kai, kun yadda da juna, kuka je ku kama hotel, kuka aikata abin da za ku aikata. Duk da dai ba mu san ita dai matsalar da take ciki ba, saboda me? Akwai wallahi wanda baka san me matsalar suke ciki ba yasa suka aikata wannan abu, wanda in ka ji ma kai kanka sai ka zubar da hawaye. Saboda me? Dole mu zama yan adam mu dinga ma mutane uzuri, dan yanzu al'umma mu ba taimako ba ne da ita. Mutane nawa ne za ba su da iyaye, amma makota ba su iya taimaka musu da abin da za su ci ma? To wani namijin idan ya samu dama da opportunity ta wannan hanya, ya ga cewa gidanku ba in ba shi ba, ba ku da wani, ke kuma kina ganin idan ku rabu da shi, maybe wataƙila ma cin zai muku wahala, ba ku da yadda za ku, tunda makota sun kai tsaka muku ɗauki da agaji, dole ya amfani da wannan ya yaudare ku. Gaskiya abun ba daɗi, ba daɗi. Kai kuma ka jira sakamakon Allah. Duk da dai zina ne, ba wani abu ne, ba mu san dalili ba, amma wannan kwata-kwata ba abu ba ne na ilimi. Ko da kun jima da yi, daga baya ne kuka ɓata, kaga ya kamata ka tona mata asiri ka fito da shi. Ku kuma mata, wannan ya ishe ku darasi. Wallahi ba abin da kuka rasa a gidanku, kai gara ku mutu da yunwa, gara ku mutu da yunwa da a zo a zubar miki da mutunci irin wannan, wanda ko aure kika yi ƴaƴanki za su zo su ga wannan bidiyon, ko da an samu wani wanda gobe zo ya rufa miki asiri. Haba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana ɗauki al'ummar mu ta musulunci da kuma arewacin Najeriya. Wannan shine, Allah sa mu dace.
Yarinyar nan saurayinta ne ya cuce ta, yi mata bidiyo inda suna lalata, yana zina da ita, ya yi mata bidiyo tsiraici, inda bidiyon ya fito duniya, inda kuma ni ban ji daɗin ganin bidiyon ba. Amma mutane da yawa sun fito suna ta cewa da Allah na tura musu bidiyon, na tura musu bidiyon, kuma tabbas ina da bidiyon, kuma yanzu dan saka muku bidiyon a nan, kowa zai gani. Duk mutumin da ya yada alfasha, dole mu fito mu ma mu nuna duniya abin da ya yi na iskanci. Tunda ita bata ji kunya ba, ta fito ya mata recording, ya sake bidiyo a duniya. So bata ji tsoron Allah ba, shi ma bai ji tsoron Allah ba. Allah ya ce zina ba kyau, suka zo suka yi zina, aka yi bidiyo aka sa a duniya. To ni ma zan zo don sa muku bidiyon a nan a Facebook da TikTok, kowa zai ga bidiyon a duniya. To da farko abin da nake so a nan shine ku.
Tsaya ku ga bidiyon daga farko a ƙarshe. Zan saka muku bidiyon ko da TikTok ko Facebook za su yi ban account na, sai na saka muku bidiyon kowa ya gani a duniya. Ku tsaya ku ga bidiyon daga farko a ƙarshe.
Kai mugu ne wallahi, kai wallahi tallahi ka ji tsoron Allah in sai haka.
Zina da Allah fa ya ce in mutum ya taba aure a kashe shi, taimakonsa aka yi wallahi.
Ya ku mata, ‘yan uwana musulmi mata da ƙannina da yayyena. Wannan abu da yake faruwa na bidiyon wannan baiwar Allah da ya fita, wani maci amana ya ci amana ta, ya ɗauki bidiyon ta yana saduwa da ita. Kai ka sani wanda kai mata bidiyon nan, kana da ƙanne, kana da ‘yan uwa. Ya za ka ji a zuciyarka idan wani yau a ce gashi kaga bidiyon ‘yar uwarka, ƙanwarka, ana irin wannan abin da ita? Wallahi tallahi ba ka ɗauki bidiyon mutum ba, hatta kai waya da mutum kai rikodin ɗin shi, wallahi daidai yake da mutum ya baka ajiye kuɗi ka ce ya zo ka ce ka bani kuɗin nan, ka ce na kashe, ka ci amana. Kuma wallahi sai ka tsaya gaban Allah, sai Allah ya saka wa mutum. Ita ma ba wai kare ta nake ba, ta bata kyauta ba, ta ci amana kanta, ta ci amana iyayenta, ta ci amana yan uwanta, ta ci amana ƴaƴanta. Domin wannan abin ya faru ba ɗaya ba biyu ba, Hafsat Baby, Babyana, duk gashi nan suna da yawa. Wannan ana zuwa ana kwanciya da ku, ana ɗaukan bidiyon ku. Kwaɗayi ne ya kai ku. Dan last last dai na san cewa kuɗi za a ba ku a je a kwanta da ku. Yanzu yau gashi an ci amanar ku, an yi bidiyo ana saduwa da ku. Ba ki wa iyayenki adalci ba, ba ki wa kanki adalci ba. Kuma kai da kai wannan bidiyon, wallahi tallahi ba ma akan ka ba, ko ma waye da me da wanda ya yi din da wanda yake shirin nan gaba zai yi, wallahi kai ma ka jira. Kana zaune za a yi da kanwarka, kana zaune. Ga dai shi nan kuna kallo abubuwan da suke ta faruwa, cin amana. Allah ya sa mu dace. Ke kuma Allah ya shirye ki, mu ma Allah ya shirye mu. Kai wanda kai bidiyon kai ma Allah ya shirye ka. Idan ba mai shiruwa ba ne, Ubangiji Allah ya sa kai ma aiwa kanwarka abin da kai mata.
Ayat dai tana ɗan shige mun, amma dai a ƙarshen ta wa hurmu zalunka alal mu'minin. To wannan ayat in dai ka riƙe ta ka san fassarar ta, to duk sanda kake wa mace, in dai ka san mata taɓa yin zina, haƙura za ka yi da ita. Mazinaci, yanda ayat take fassarawa, mazinaci bi aure da uwarsa mazinaciya. Duk sanda kike ma namiji, ku mata, kai idan ke rihe, in dai kin san fasiki ne ki ƙyale shi. Wa hurma zalika alal mu'minin, an haramta ma mumuni ya aure mazinaci. So amma akwai jarabawa, akwai kaddara da garanti mace bata taɓa yin zina ba kuma Allah zai jarabce ta ta aure mai zina. In bata sani ba fa kenan ba ta da laifi. Da yawa wasu in suna ganin wata bata taɓa zina ba ta aure mai zina, sai a rinka cewa ai ita ma mazinaciyar ne, sai a rinka kawo wannan ai mazinaci bai aure da uwar shi mazinaciya. Akwai jarabi. Akwai wanda bai taɓa yin zina ba, kaddara za ta sa ya auri wadda take zina, kawai bai sani ba. Kenan kun ga duk laihin da baka sani ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. Wanda ayan nan take magana, idan dai har ka sani to ba za ka aura ba. Da Allah duk wanda ya sani wance fasika ce, ta je can te kaza, ta je can, ta bayyana mabayyaniyar fasika, dan Allah zai aure ta? To a irin nan ne aka ce in fasikin ne zai ga ba komai ba ne ba, sai je aura. So Allah shirye da mu baki ɗaya. Kuma sannan shi lamarin nan fa ba ƙarami ba ne ba. Eh, ba ƙarami ba ne ba. Duk wannan fa shi yasa aka ce fa he ka kawo shaidu fa guda huɗu, turmi da taɓarya sun gani, sannan fa ai ma mutum bulalar da nan ma. In kai kaɗai ka gani to ka ja bakin ka kai shiru. A nan ɓangaren ma wanda ya rufe asirin wani Allah zai rufe nashi. To irin wannan abu da ya zo social media, ni kaina ban gasgata ba, tunda hoto ne muka gani kuma ɗan bidiyo ne iya sama ga kuma riga. So amma ba mu gasgata ba. Ni dai na yi amfani da wannan ne mana nasiha. Allah ya ƙara shirye da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.